Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 67. A hankali ya rinka shafa yalwataccen gashin kanta, muryarsa ciki-ciki ya ce, "Yaya kike tunanin zan yi wasa wajen kawo rayuwarki cafka? Ido rufe abokiya nake nema, ko da kuwa za mu rinka faɗa ne, wacce za ta dube ni ta ce da ni, sheti nake marari. Rashin kunyar Najiba sai ta rinka saka ni." Sai kuma ya yi shiru na ɗan lokaci, wanda har shirin nasa ya saka ta ɗan fara buɗe limsassun idanuwanta, tana ɗan son ɗago da fuskarta don ta kalle sa, sai dai bai bata damar hakan ba. Ta hanyar mayar da kan nata a hankali ya ce, "Ki yi komai ba komai yarinya." Ɗan murmushi ne ya saɓace mata wanda daga can ƙasan zuciyarta ne ya fito, har ma aka ji ɗan sautinsa. A hankali ta ce, "Za ka sakar min abokina? Ba shi da wani laifi a faɗan da aka yi, ka sake shi domin shi ke ciyar da mahaifiyarsa." Shiru ne ya biyo bayan na lokacin mai ɗan tsayi har ma ta cire rai da za ta ji amsarsa, sai jita ya ce, "Na tura shi ɗaukar soja, dan ya fito sai na ɗaura masa mata huɗu. Kin san ina son mutum mai son faranta wa iyali na rai." Baki ta saki don mamaki har ma ta ɗago baki ɗayanta irin yadda yake binta da kallon nan na ƙasa-ƙasa ya saka ta turo bakinta a fili ta ce, "Yanzu ɗan daudin ne ka kai ɗaukar soja?" Bai ba ta amsa ba, a yanda yake kawai bin duk wani motsinta da kallo har ta idasa miƙewa gaba ɗayanta. Ta ƙara turo bakinta sosai a fili ta ce, "Ba dai rigima kake so da ni ba? Za mu yi. Zan faɗa wa Amina a sako min aboki. Haka kawai? Malam, wallahi ni ba na son tashin hankali. Ba na son faɗa da maza, haba. Ni kaucewa mutum nake, amma ana bi na garinka a dake yake a tankaɗe daga kai har Nadiyar. Hasali ma ba zan iya zama da mijin ƙawata ba." Murmushi yake ta dokawa a ƙasan zuciyarsa. A hankali ya ɗan musguna ya ɗan musguta dan yana son cire babbar rigar nan ya samu damar kallon da rama gyal ɗin nan tasa hankali kwance. Sai dai hakan ya tsoratar da Najiba. A tunaninta miƙewa ne zai yi a kanta, sai kawai ta juya ta falla da gudun bala'i ta shige ɗakinsa tana ƙoƙarin danno ƙofa. ‘Yar dariya ce ta suɓuce masa, ya raba bayanta da kallo har ta shige tana son rufewar. Kansa ya ci gaba da ɗan jujjuyawa a hankali, a ƙasan zuciyarsa kuwa faɗi yake, yarinyar ba dai kujera ba, kaga sun hana mata ma gudu yanda ya dace, sai kwana take abinci ‘yar rigimammiya. Yana ƙoƙarin tashi ne wayarsa ta kuma ɗaukar tsuwa. Sai da ya cire rigar ya ajiye ya koma ya gyara zamansa. A hankali ya ce, "Najiba, ki fito ki ciyar da ni, na shigo da yunwa." Bakin da ta turo daga wajen da take tana ta ayyana, yanzu tsakani da Allah magana ne mata a hankalin nan kamar za ta ciro daga bakinsa. To ita ta yaya ma yake so ta fito ta bashi wani abinci bayan yanzu ta gama zanen ta hankali kwance? Sai kawai ta yi muƙus tana sauraron irin yadda ya amsa sallama cikin natsuwa kafin ya ɗan saurara. Ta ya miƙe tsaye domin baya so ko da wasa su ji wani damuwa tsakanin junansu, don kawai yana gudun lamari na kishin mata ne. A hankali ya ce, "Allah ya ja da kwana, haka ne. Ƙwarai laifin Zinariya ya kai wajen da ta ja har na bata saki." Ajiyar zuciya da wani huci mai ɗan zafi na takaicin gurɓatacciyar tarbiyyar da 'ya'yan nasa mata suka samu daga wajen mahaifiyarsu. Muryarsa a dake ya ce, "Gimbiya, ki daina min ihu a kaina, idan ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kanki." Shiru Shahid ya domin ya fahimci muryar kukan da magana sama-sama da yake ji na mahaifiyar Zinariya ne. Sarkin Agadas ne ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya sa haka yanzu ne mata izina da ita da dukkan wani mai halayenta ko wanda halayenta ke baiwa sha'awa." Ɗan saurarawa ya kafin ya ɗan ƙara karya muryarsa ya ce, "Ina roƙon alfarmar a sassauta fushin, idan har da hali ta koma ɗakinta ko da nan da shekaru ne." Sai da Shahid ya ɗan saki ɗan murmushi a hankali ya ce, "Insha Allah, burina ta gane rayuwa, ta gane abubuwa kamar haka. Ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne komai rashin arzikinsa ko mummunan kamanninsa. Ina so ta bambance muhimmancin zaman aure da zama domin ta burge ƙawayenta. Ina so ta koyi sanin cewa mulki ko sarauta kafin ta hau dubbanta suka hau kuma suka sauka suka bari. A yanzu a matsayinta na 'yar sarki matar sarki tana iya amsa kiran mai duka. Za a kai ta ne daga ita sai farin likafani, sai hali, sai Allah, sai sallah. Ta gane ita ba kowa bace ba ko a wajen Allah daga bakin sayin da ta dage kai da fata ita ba za ta bi dokokin Allah ba. Ina so Zinariya ta san rayuwa." Idan nisa ya ɗora da faɗan, hakan ne ya saka ni miƙa ta ga gidan horo na ahalin cikin gida. Murmushi ya saki mai sanyi kafin ya furta, "Dama na san kai ɗin adali ne, mai nazari ne, mai so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Tabbas na imanin da cewa da ba dan ta samu gurɓatacciyar tarbiyya ba, da ta jima da fahimtar cewa adali zaɓaɓɓe managarci ne Allah ya wanke ya bata.
Da ta jima da fahimta ta karɓa har ma ta koyar da wata waye mijin da take aure. Sai dai kash. Sannan a gaskiya ka yi haƙuri Sultan Shahid. Gidan horon Damagaram 'yar ƙaramar aljannar duniyar mabuƙaci ne. Ba za ta taɓa shan wahala ba domin kuwa abubuwan da ta rasa kaɗan ne a ciki. Za ta ɗan haƙura ne har a fitar da ita ta ci gaba da ɗaukar banzayen huɗubobi. Amma idan har ta samu kyakkyawan horo, za ta je ta haɗa labari ne har ma ta kwaɓi bakin duk wani mai saka ta aikata mugun abin. Da haka daga bakin lokacin da za a samu sakamakon bincike cewar ba hannunta a rasuwar marigayiya da kuma ƙoƙarin son kashe 'yar uwarta, za a miƙo mana ita ne sai mu bata horon da ya dace ga mara kunya. Wani murmushin Shahid ya yi kafin ya shiga miƙa godiyarsa cikin jin kunyar sakar masa ya da ya amma kuma shine har ya fahimce sa haka. Sarki na ajiye kan wayarsa. Ya maida dubansa wajen mahaifiyar Zinariya da ke ta rufe bakinta don kar ta saki kuka tun ƙarfinta, domin kuwa ba ta so ko da wasa kishiyoyinta su yi gaba da ita. Kai ya girgiza a kausashe ya ce, wato bawa ba zai taɓa yin asara irin ta yayi asarar uwar 'ya'yansa managarciya ba. Tabbas asarar kuɗi ko wata kadara ba za ta taɓa zamowa asarar rasa mata ta gari ba. Kansa ya ɗan girgiza a hankali ya warware naɗin da ke kansa, sai da ya sauke ya ajiye ya ci gaba da faɗan. Me wannan naɗin? Me ke tattare da shi bayan tarin hatsari da tarin tashin hankali? A wannan naɗi nawa na iya haɗuwa da halakarsa. A wannan naɗi kana iya kwanciya cikin fushin Ubangiji. A wannan naɗin za ka iya rasa lafiyarka, nutsuwarka, wadataccen lokacin kanka. Kai idan kai wasa ma har ta da ibadarka ba za ta tsayar ba. Tabbas ni ma wannan naɗi ya min illa daga bakin lokacin da ya ɗauki girman kai, neman fitina, izgili, hayewa akan matata da 'ya'yana mata. Haka kuma ya hana min wadataccen lokacin da zan rinƙa hankalta da irin abin da ke wakana da ahalina ta hanyar fahimtar yaya mu'amalar take da talakawana da jama'ar garina, ko da kuwa suna ɓoyewa a cikin gida. A tunanina matar kirki nake aure da ita, har ma na kasa tunanin cewa tarbiyya fa ba iya mace kawai ake sakarwa ba. Dole ka kama a matsayinka na namiji. Dole ka rintsa tsawatar da abubuwa da dama, ciki kuwa har da iyalan naka. Shiru ya yasar da kansa, can ya ɗago yana bin su da kallo ya ce, sai gashi ni ma na baiwa mulki maɗaukakin darajar da iya shi kawai yake da lokacina. Shi ko sai ya samu wannan damar ya yi min illar da ya lalata min tarbiyyar 'ya'ya, ya ƙara baiwa matata ƙofar lalata tata tarbiyyar ita kanta. Sai da ya share zufar da ke keto masa sannan ya kausasa muryarsa, ya zazzare su da duban da su dukansu suka ƙara shiga hankulansu, ya ci gaba da faɗin. Sai dai ba zan kuma sakacin nan ba, ina mai tabbatar muku zan yi wa mulki rashin kunya ta hanyar kiyaye masa na yi masa jan ido, na nuna masa mahimmancin iyalaina da ni kaina. Yarinya ta mace ta aikata laifin da ya fitar ita daga gidan miji. Sanadiyar haka zan kai ta ɗakin horona na cikin sarautar can cikin ɓangaren bayi. Gaba ɗayansu abin ya dake su, ciki kuwa har da Zara'u da ta san da maganar rigimar amma bata san saki ba da kuma decision ɗin mijin nasu. Ai kam a yanzu sai Gimbiya ta kasa riƙe kukanta. A bayyane ta fashe da wani irin kuka ta buɗe bakinta ta ce, me na yi da tsanani haka? Me yasa komai ke son juye min kuma ake ganin laifina? Haba adalina, haba ubangidana, me yasa a yanzu kake yanke hukunci mai tsanani a kaina? Haba abban yarima na, me yasa kake son ido rufe sai ka wulaƙanta ni a gaban maƙiyana? Ka duba ka ga matar Yarima yanzu ta same ni da kukan wai ya tafi Damagaram. Shi Shahid ɗin maimakon ya fara kiranka ya maka bayanin laifin da ta yi, sai takardar saki ya turo maka. Maimakon kai ma ka sakar masa ƙanwarsa sai ka bige da wani rarrashin sa. Shin me laifina ko na 'ya'yana dan mun ƙi kishiya? Kishi haram ne? Ki min shiru ko na sabauta maki halittarki, na saɓa kamanninki, na gigita ƙwaƙwalwarki a wajen nan ke Baratu. Muryar sarkin Agadez dai ta karaɗe wajen ransa a ɓace, ya ɗora da faɗin, tare da matar da ke taƙama akan kowa. Baratu, ni ne sarkin, amma ko ni da kin samu dama da kin mulke ni. Kar ki yi tunanin a zaunen da muke ban san komai a kanki da kai irin rayuwar da 'ya'yanki ke cakuɗawa a gidajen aurensu ba. Idan baki manta ba, a zaman da kuka yi a ɗakin Zinariya na mazajen 'ya'yanki sun masu magana cewa idan suka kai 10 su kam kar su dawo, idan suka kai gobe su kam kar su dawo masu gida. Baki yi tunanin magana mai tsauri ba ce? Ni na tura masu da saƙon haka, amma sai kika kasa ganewa domin ke ɗin banzar uwa ce. Kin kai ni wajen da zan ɗauki mataki a wajen ki Baratu. Tabbas ba zan zuba ki a cikin ɗakin horon bayi bisa hujjata na kin yi sake da tarbiyyar 'ya'yana ba, amma zan tura ki gida ki nuna musu halayyarki, ki gwada musu wace ce ke, su ga irin wulaƙanta sun da kike yi. Na tabbata mai martaba sai ya mayar da ke baiwa, ƙasƙantacciyar baiwar da bata da wata daraja, domin ku san baki da halayen 'ya'yan sarauta.
Yana gama faɗa a kausashe ya miƙe ya bar komai a nan, ya nufi cikin uwar ɗakansa. Gimbiya wato Baratu ta rasa wani tunanin za ta yi a zaunen da take. Taɓijan, za a tura ta gida da tsufanta goɗe-goɗe da ita zuwa gidan ma a matsayin a saka ido a halayyarta, ita kam ita ce za ta je gidansu a haka. Lallai da ta gane ba ta da wayo, domin ko yayanta da ke kan sarauta sai ya nuna mata ba ta da wayo. Mahaifiyarta kuwa dama mace ce da sam ba sa shiri tun bata kawo yanzu ba, domin ko tun da ran mahaifinta take alwashi akan halayenta. A yanzu haka sai su yi kwana 3 ba su gaisa ba, ba don komai ba sai dan tana kiranta Zara. Kamata yi ta mata faɗa akan rayuwa. Tana nan wajen ne zaune har su Zara'u suka mimmiƙe suka bar wajen, domin su dai ko da sun so rarrashin ta ma suna mata hanya, ita ɗin ba mai sauraron su bace ba. Idan ma bata ce sun mata magani da mijinta ana son raba su ba, ai da kyau. Hukunci sarki ko ya aiwatar da shi daidai yadda ransa ke so, don ko ƙwarai hakan ne giyar sarautar ta ɗauki zuciyar Gimbiya da wasu daga cikin 'ya'yanta, ta hura su ta yanda sun samu wani irin hauhawa da tunanin kaf duniya babu wanda zai iya kamo su, ciki kuwa har ta da mazajen aurensu. Don haka sai suka yi gum suka ƙara gaba. Wuta ai ruwa ke kashe ta. Su Umma ba su ɗauki wani lokaci mai tsayi a wajen Yarima ba, hasali ma sun kasance masa wasu irin ababe masu daraja da wuyar gani. Ya zamanta muryar Ummul Kulsum yake mararin ta buɗe baki ta yi ta masa bayanai masu daɗin sauraro. Sai dai bayan gaisuwar da ta shiga tsakaninsu sai kawai ta yi shiru abinta, tana sauraron yadda suke gaisawa da Ummul Khair. Sai dai tarbiyyar 'yan matan ta matuƙar tsaya masa a rai. Jan ajinsu ya saka masa jin nutsuwa a zuciyarsa. Uwa uba kunyarsu ta saka masa jin tausayin wacce wannan lamari ya ritsa da su. Sosai ya ƙara yarda cewa idan Allah ya taimake shi ya same ta a matsayin mata, lalle ya samu nagartacciyar mace. Za ta tarbiyyantar da 'ya'yansa, za ta ja ragamar gidansa da kunya da kyakkyawar mu'amala. Shi da ke ɗan sarkin ma sai 'yar baƙar ƙanwar matar mahaifinsa ta zame masa ita ne sarauniyar, domin kuwa sai ya rinƙa dan takalo maganar da za ta yi har dai ya haƙura suka rabu cike da begen son ƙara ganinta. Amma ya shaida mata ba zai bar garin ba sai da amincewarta, wato ta ba shi damar gabatar da magabatansa. A daidai nan ne ta ɗan ɗago dubanta ta kuma kallon zankaɗe ɗan yaron kafin ta sadda kanta da sauri domin ya yi mata wani irin tsatsarewa da ido ne. A sanyaye ta ce, ai ba a yi wata ukun ba. Ɗan murmushi ya ba ta amsa kamar haka, na san da ba sai an yi wata ukun ba, ke ma kuma kin sani. Hakan da ya faɗa ne ya saka ta da sauri ta ɗaga kafaɗarta ta bi bayan ‘yar uwarta har kamar ta ci tuntuɓe ma. Shi kuwa banda murmushi babu abin da yake yi har da sauke ajiyar zuciya. Suna ƙarasawa ƙofar babban falo ne suka samu saƙon su dakata, mai martaba na zaune da iyalansa. Su kansu na ƙofar ba san cewa ya shige tuni da ‘yar baƙarsa ba. Mahaifiyar Mardiya da ke zaune a saman tabarmarta a waje, sassanya tana kallon yayan su Mardiya da ya kawo mata maganar ɗaura auren Mutallab. Ta sauke ajiyar zuciya ta kai dubanta wajen da Mardiya ta miƙe tsaye lokaci ɗaya. Sai da ta ƙara sauke ajiyar zuciyar takaicin halayen yarinyar tata ta ce, Masha Allah, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba ta ikon kula da 'ya'yanta bisa amana. Ai ka gani haƙurinsa ya masa magani, domin kuwa a labarin da na ji akan ita matar nan tasa sun yi zaman amana. Halin rayuwa ne da ƙuruci ya raba su, ƙaddara dai ta Allah, tunda yanzu ta dawo gare shi Allah ya ba su zaman lafiya. Cike da dattako ta ƙara shi magana, ɗanta na murmushi ya ce, baki ma sani ba inna, sai kin gan shi, kina ganin yanayin yawaltacciyar fara'ar kan fuskarsa, za ki gane yana cikin farin ciki. Tabbas mace ta gari ita ce sila ta zaman lafiya. Su kam hira suke yi, ba san irin kokowar da Mardiya ke yi da numfashinta ba, ba san ta miƙe ba, ba su ma san ta ɗan matso kusa da su ba. Sai ƙarar ihunta da zubewarta ƙasa ne ya hankarar da su halin da take ciki. Da gaske ta suma, suma ta yi ba ta numfashi. Hankali tashi mahaifiyarta ta ce. Cike da tashin hankali mahaifiyar Mardiya ke kallon yaronta ta ce, suma fa ta da gaske, ka ɗauko mota wannan yaron mu kai ta asibiti. Kansa ya girgiza ba alamun tashin hankali ko wani abin a tattare da shi. Ya ce, ina, idan har muka ci gaba da nuna mata ita ɗin wata aba ce mai darajar da tafi kowa, to fa tabbas ci gaba da rashin mutuncin ta zai yi maimakon ya tsaya. Ki duba ki ga yadda rayuwarmu ta samu canji sanadiyar aurenta da wannan bawan Allah. Mutumin nan ba shi da baƙin ciki, ba shi da ruwa, ba shi da wariya tsakaninmu. Duba ki ga ya bani gida ga mota, sannan ya nuna hanyar nema. A gaskiya idan har Mardiya za ta ci gaba da haka, da kaina zan nemi da ya sallame ta, domin kuwa darajarsa ta kai wajen da zan iya ture Mardiya na rungume sa. Don kuwa a duniya da mai mutunci nake iya zama. Mardiya kuwa idan tana son ta yi Mardiya kuwa idan tana so ta yi suma bakwai ma. Baki buɗe ta raka shi da kallo, sai yayarta ce ta kama mata ita, suka kai ta ɗaki suka samo ruwa suka shiga shafa mata. Tana farkawa a firgice ta farka, bata tsaya addu'a ko wani mataccen jiki ba.
Sai wata ashar ma da ta lulluƙa tana faɗin, wallahi ba su isa ba, ba su isa ba, daga ita har shi ɗin ba su isa ba. Shi ne ba neman shawara na ba komai, sai dai na ji a gari ya auri tsohuwar matar da ta je Saudiya yawon kilakinta ta dawo. Matar da tana magana idanuwa na mata rawa. Dama na san abin da ya kawo ta gidan nan, wallahi dan ta asirce min miji ne, amma bata isa ba sai ya sake ta, shi ɗin ma bai isa ba. Mahaifiyarta ce ta girgiza kai ta ce, kayya kayya, Allah wadaran naka ya lalace. To ki ba a sannu Mardiya, kar ki manta igiya ɗaya ƙyal ta rage tsakaninki da shi. Sannan da kike maganar bai isa ba, ke awa. Da a ce ma matar mutunci ce ke, sai a tausaya maki a kama maki, har ma ya ji tausayinki da nauyin faɗa maki zai ƙara aura. Amma ai duk mace mai irin halaye ki sakamakon ta kenan. Kuma da kike cewa ta je kilaki, kar ki manta zato fa zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya ne. Ko da yake na kula ke ɗin aikin zunubin ba yau ba kika bashi gaba ba ba baya ba. Allah ya shirye ki. Yayin da ta yatsa na baki tana kallon yadda take canza kaya, ba ma sauraron maganar mahaifiyar tasu take ba, har ta gama ta ɗauki 'yar jakarta ta fice bata tsaya jin komai ba. Ajiyar zuciya ta sauke a fili ta ce, ina ga ban zan yi mata ishara ba sai ta je ta kaso auren ta dawo mulayi, idan wannan inuwar ta shige mu tarbi wata. Kin ga ina bara kin ga ina bari na ɗauki ma 'yan canjin nan da fara saro mana ɗan abubuwan ɓatarwa, don kuwa na ga alamun 'yarki ba ta da hankali. Gwara mu fara nema kar abubuwa su cakuɗe mana. Muna zaune yaya kuwa ga iyali sai hamdala dai kawai. Ita dai mahaifiyar tata abin duniya ma ya ishe ta, hanyar da Mardiya ta bi ta fice kawai ta ƙurawa ido. To a wannan ranar duk inda Mardiya ta san za ta samu abi ta je, har ta da wajen abokanansa inda yake zama, amma bata gar shi ba. Ƙarshe dai sai ta mayar da kanta ɗakinta ta tare tare da ƙudurin zaman jiransa, don kuwa ta tabbata duk abin da ba zai kwana waje ba, kuma a shirye take da su baki ɗayansu. Za su san su ɗin ƙananun marasa mutunci ne. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai.